To kaji, a yanzu dai haka dai al'ummar ƙasa Najeriya suna ci gaba da zargin su kansu 'yan ta'addan ƙasa Najeriya akan cewa lallai babu shakka akwai lokacin da zai zo wanda za su bayyana waɗanda suke ɗaukar nauyinsu a dangane da al'amarin ta'addancin na ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma hakan ya ci tura. Babu wata shaida kuma babu wata alama da su kansu 'yan ta'addan suke bari wanda zai tabbatar ma da cewar akwai waɗanda suke ɗaukar nauyinsu a cikin ƙasar ta Najeriya. Amma a yanzu haka an fara bincike kuma an duƙufa, wanda ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya tana ganin cewa gano waɗanda suke ɗaurewa 'yan ta'addan gindi abu ne wanda ya zama na musamman, sannan abin farin ciki ne a dangane da al'amarin ta'addancin. Idan dai har an gane ta inda aka fara shi, za kuma a gane ta inda za a ƙare shi. Hakikanin gaskiya, a yanzu haka gwamnatin Najeriya ta duƙufa a wannan ɓangare wajen ganin cewa ta kawo ƙarshen 'yan ta'addan cikin ƙasar Najeriya. Sai dai kuma ita ma gwamnatin fa akwai ɗan nata laifin a dangane da harkar ta'addancin. Amma dai masu sauraron mu ne da kullum, kafin mu shiga cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika a yanzu haka dai mutane sun fara kokawa a dangane da al'amarin ta'addanci a cikin jihar Katsina da kuma Sokoto, sannan da kuma jihar Zamfara tare da jihar Maiduguri, inda kullum ake fama da kwashe mutane waɗanda suke talakawa ne, waɗanda ba su cin yau ba su na gobe, a ɗauke su akan cewa sai an ba da kuɗin fansa, wanda su kansu ba san inda za su je su nemo kuɗin fansar da ake buƙata a hannunsu ba. Wanda a yanzu haka an ci gaba, ana kuma ganin cewa babu ranar da za a daina wannan lamari, duba da yanayin yadda abin na ƙasar Najeriya ya zama kamar gado. Wato su kansu 'yan ta'addan suna bayyana cewa al'amarin ta'addancin nasu kamar gado ne a cikin ƙasar ta Najeriya, kuma ba su da ranar da za su daina wannan harka ta ta'addanci, domin kuwa sun ga suna da riba a cikinta. Sabida ko da a ce yanzu 'yan ta'addan daina ta'addanci suka yi, kaga dai su ba za su zo su yi noma a gona ba, tunda dai sun riga sun sangarta da riƙe bindigu, sannan kuma sun riga da sun saba da ta'addancin kan cewa a banza suke ci a cikin ƙasar ta Najeriya. Don haka ba su da tunanin da zai sa su daina ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. Ta'addanci shine uwa kuma shine uba kuma shine jigo a gare su. Don haka ba za su taɓa daina ta'addanci ba a cikin ƙasar ta Najeriya, sai dai kuma a yi ta'adda'a wajen ganin cewa Allah ya kawo wata gwamnati, ko da a ce kuwa ta soja ce, wacce za ta kawo ƙarshen ta'addanci da dukkanin wani zalunci da ake a ƙasar ta Najeriya. Waɗansu ne suke irin wannan fatan, waɗanda suka ƙuna, waɗanda suka rashin iyalansu a cikin ƙasar ta Najeriya, waɗanda kuma suka yi rashin dukiyoyinsu, sannan kuma waɗanda aka zubowa da mutuncinsu a cikin ƙasar ta Najeriya. Su ne waɗanda suka ƙuna suke wannan irin addu'o'i wajen ganin cewa gwamnatin ƙasa Najeriya dama za ta sozarta ta wulaƙanta, ganin cewa ai kamar laifinta ne, ita ce nan ta ɗaure wa 'yan ta'addan ƙasa Najeriya gindi suke ci gaba da ta'addanci ba tare da duba irin adalcin da ya kamata a yi wa su kansu al'ummar da suke a cikin ƙasar ba ta Najeriya. Hakika wannan shine abin da yanzu haka gwamnatin ƙasa Najeriya take yi, kuma ana fata tare da addu'ar ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addancin a kullum, sai dai kuma abin yana ƙara cin tura a yanzu haka. Sai dai ganin cewa fa lalle ita ma gwamnatin wani lokacin tana nuna wa duniya cewa babu ruwanta, babu kuma sa hannunta akan ta'addancin. Ita ma kuma tana daidai bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kama dukkanin waɗansu 'yan ta'adda waɗanda ake zargi a ƙasar ta Najeriya. Hakan ne kawai yake gagarar ta, yake kuma fin ƙarfinta. Idan da da yadda za ta yi, da tun ta kawo ƙarshen ta'addanci. To amma dama kai ma ka san maganar banza ce a ce akwai abin da ya shafi akwai abin da ya girmami su kan sojojin ƙasa Najeriya. In haka ne, menene amfanin kakin nasu? Ya kamata su cire su dawo daidai da su kansu al'ummar gari. Kawai sai dai a ce dai akwai wani abu wanda yake faruwa da ba a so talaka ya sani. A cewar waɗansu mutanen kenan a dangane da ƙalubalen da suke yi wa ita kanta gwamnatin ta ƙasar Najeriya wajen ganin cewa ita ce wacce ba ta so ta kawo ƙarshen ta'addancin. Idan da tana so, da tun ta kawo ƙarshen 'yan ta'adda da dukkanin wani ta'addanci da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da 'yan ta'addan na ƙasa Najeriya da kuma irin cece kucen da ake akan 'yan ta'addan, da kuma irin wa'annan matakai da kuma hanyoyi ya kamata abu wajen warware dukkanin wannan al'amari na ta'addancin. Masu mu ne da kullum, sai mu ce ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran mun.